ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƴan uwa musulmai, yau abinda ne abinda kutubar mu take bayani akai shine game da ni'imar gani. Yana daga cikin ni'imomi mafi girma waɗanda Allah madaukakin sarki yayi ma mafi yawan ƴan adam. Allah ya yi muna ni'ima ta idanu guda biyu wanda mutum yake gani da su, wanda waɗannan idanun guda biyu ko wannan ganin wata aya ce daga cikin ayoyi wanda ke nuna girman Allah Maɗaukakin sarki da buwayar shi da kuma kasancewa Ubangiji ne mai kyauta. Galibi so da dama idan mutum yana da idanu, a duk lokacin da suka ganin su ya samu matsala, a lokacin zai san cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ni'ima mai girma wadda ita ce ni'imar gani. Kana kallon abin da kake so, kana hangen abin da kaga dama, kana ganin abin da kake sha'awar ka gani. Amma akwai wani daga cikin 'yan adam, bawan Allah ne irinka, amma ko da ya zo duniya Allah bai bashi wannan ni'ima ta ganin ba. Wani kuma Allah ya bashi ni'imar ganin, amma a wani ɓangare na rayuwar shi sai Allah ya zo ya jarrabe shi ya amshe mai wannan ganin. Dan haka gani wata ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa a wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma Allah yakan kawo bayani kan gani, yana bayani kan wannan ni'ima, yana mai bayyanar da cewa ya yi muna wata ni'ima, ya muna baiwa wadda take mai girma da wannan ganin. Yana daga cikin waɗannan ayoyin Allah ya gaya cikin Alkur'ani yake cewa Allah shine wanda ya hiddo ku daga cikin cikin mahaifanku a lokacin da kuka zo duniya, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, komai sai an yi maka, baka hankaltar komai. Allah madaukakin sarki ya ce sai Allah ya sanya muku ji, Allah ya baka kunnuwa wanda da su idan aka yi ma magana za ka ji. Idan wani mugun abu yana tinkarar ka wanda yake da sauti, wannan ji naka zai isar maka da saƙon cewa wannan abu yana tafi. Wal absar, Allah ya baka idanu wanda zaka rinka kallon duniya da abin da ke cikinta, da ita kake kallo ka tantance wannan abu yana da kyau ko wannan abu baya da kyau, wannan launi iri kaza ne ko ba launi iri kaza ba ne. Allah ya ce wal afida, sannan Allah ya ce yayi muku ni'ima ta ainihin zuciya, wadda wannan zuciyar taka ita kake hardace abubuwa da ita, kake kiyaye abubuwa da ita, kake hankaltar abubuwa da ita. Allah ya ce na yi muku waɗannan ni'imomin ne ba dan komai ba, la'allakum tashkurun, sai dan ku gode ne. Allah ya baka kunne, ya baka ji, ya baka ido, kuma ya baka gani, sannan yayi ma zuciya ba dan ka kahirce mai ba, ko ka butulce mai, ko ka ainihin fandare mai. Allah ya ce dan ka gode mishi. Ita wannan ni'ima ta gani da sauran ni'imomin, ni'ima ce wadda take ka gode ma Allah bisa kanta, yana daga cikin mafi girman wajibi wanda Allah ya dora ma, yana daga cikin mafi ƙarhin wajibin da yake akan ka ka gode ma Allah akan wannan ni'ima din. Saboda ba wayanka ya baka gani ba, ba arzikinka ya baka shi ba, ba dubarar ka ba, ganin damar Allah ne ya baka wannan ni'ima. Alhali gashi cikin ganin damar Allah kuma ya halicci wani baya gani, tunda kai ya baka wannan ganin, to wannan ni'ima ce wadda wajibi ne ka gode ma Allah akan ta. Sannan ka sani cewa babu wani abin da zaka iya yi ma Allah wanda zaka ramka mai ko ka biya shi wannan ni'imar da ya maka. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, babu yadda zaka iya biyan Allah da ita. Babu wani aiki da zaka yi cikin dare ko yini wanda zai sa a ce ka biya Allah ni'imar da ya ma. Ko da ko mutum ya rayu ƙarnuka masu tarin yawa, shekaru dubanni, mutum ba zai iya biya Allah ba ni'imomin da ya ma ɗan adam. Hasili ma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kace zaka zauna ka kididdige ni'imomi da kyauta da rahama da baiwa wadda Allah ya ma ɗan adam, mutum ba zai iya kididdige su ba. Da haka ya zamanto wajibi akan duk wani daga cikinmu ya rinka jin tsoron Allah, Ya ji kunyar Allah Maɗaukakin sarki a cikin dare da yini game da wannan ni'imar da ya baka. Ka ji kana tsoron Allah, kana kiyaye idanunka, kana kiyaye ganinka a duk inda kake, a cikin jama'a ne ko kuma ka kaɗaita inda babu kowa, a inda mutane suke ganinka ne ko babu inda wani daga cikin mutane yake ganinka. Sannan yana daga cikin wajibin gode ma wannan ni'ima, waɗannan idanu, wannan gani da Allah ya baka, kada ka rinka kallon haramun da shi, kada ka rinka kallon abin da Allah baya so da wannan idanun naka. Sannan ka sani cewa da idanun nan da Allah ya baka, wanda da su kake gani, da kunnuwanka, da duk wata ni'ima wadda Allah ya baka, gobe ranar tashin kiyama sai Allah ya tambaye ka akai. Shi yasa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan ji wanda Allah ya baka, ba Allah ya baka shi ba ne dan ka saurari da abin da yake halal da na haram. A'a, wannan ji da kake ji, gobe kiyama sai Allah ya maka hisabi. Jinka, kunnuwanka, mi suka saurara? Alqur'ani suke saurare, wa'azi suke saurare, hudubobi suke saurare, ko ababe na haramun kake saurare, yi da mutane kake saurare, ko gulma, ko kaɗe-kaɗe? Waɗannan kunnuwa sai an maka hisabi a kansu. Allah ya ce wal basara, haka gani da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka, da na baka idanu biyu ko na baka ijiya ɗaya, mi ka rinka kallo da wannan ijiyar? Duk abin da ka kalla na alkhairi ko sharri, sai Allah ya maka hisabi akai. Haka zuciyarka, aqidar da ka kudurce, abin da ka kulle a cikin zuciyarka, Allah yake waɗannan gaba ɗaya za a tambaye ɗan adam akan su. Saboda haka ne Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Allah yake ka gaya ma masu imani, wannan doka ce wadda Allah ya dora akan musulmai wanda suka yi imani da Allah, doka ce wadda Allah ya farillanta ma mutane. Allah yake ka gaya musu yaghuddu min absarihim, mutane su dinga mayar da ganin su ƙasa. Kada ka saki idanunka ka ce kai duk abin da ka ga dama zaka kalla, duk abin da ka ga dama zaka leƙa. A'a, Allah ya ce ka dinga riƙe idanunka. Wa yahfazu furujahum, sannan mutane su kiyaye farjinsu, su kiyaye al'aurarsu, kada su yi zina. A cikin wannan aya akwai wata hikima. Allah ya gabatar da gani, ya ce a kiyaye gani, sannan kuma ya ce a kiyaye al'aura. Malamai suka ce wannan abin da yake nunawa, galibi idan mutum bai kiyaye idanun shi, to ba zai iya kiyaye al'aurar shi ba. Saboda duk wanda kaga yana yawan kallace-kallacen zinace-zinace da kallace-kallacen mata, ai ba za ka ga mace ta birge ka har ka yi zina da ita har sai in ka kalle ta ta birge ka ta kwana. Shi yasa Allah ya riga cewa mu kiyaye ganinmu, sannan mu kiyaye al'aurarmu, saboda duk wanda kaga yana zina, to yawan kallon mata shi ke kai mutum zuwa ga wannan. Wannan wata hanya ce daga cikin hanyoyin da ke sa bawan Allah ya tsallaka dokar Allah. Kamar yadda Allah ya ci gaba da cewa a cikin wannan aya, Allah ya ce zalika azka lahum. Mai da idanu ƙasa da ganinka da kiyaye al'aurarka, wannan shine mafi tsalkaka, shine mafi tsalki a gare ka. Sannan Allah ya ce inna Allah khabirun bima yasna'un. Lalle mu san cewa duk abin da muke aikatawa Allah ya sani. Idan kana kallon haramu, ka shige cikin ɗaki ko a cikin dare ko a cikin duhu, ko ka kaɗaita kana kallon wani abin da baya da kyau, kana kallon fina-finan batsa ko abin da ya kama da haka, kana ganin cewa babu kowa tare da kai. Inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah ya sa abin da kake aikatawa. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Abinda yaudarar da ijiya ke yi, kallo da kake yi kana satar kallo, ana zaune cikin jama'a, wata ta huce kana satar kallonta, ko kana kashe ijiya kana sabon Allah, wannan kana tsammanin kowa bai sani ba, amma Allah da ya baka wannan idon, ya baka wannan ganin, yana sane da wannan abin da kake aikatawa. Shi yasa Ibn Kathir rahimahullah yake cewa a cikin wannan aya ta qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ya ce wannan umurni ne da Allah ya yi ma bayin shi masu imani na cewa su katange ganin su daga abin da Allah ya haramta, kada su kalli wani abu wanda Allah bai halattar da a kalle shi ba, sannan su katange idanunsu daga kallon haram. Kai koda ba ga son ka ba, idanunka suka hwada, ganinka ya hwada kan wani abin da baya da kyau, ko.
Ko ya hwada kan kallon mace da bai halatta ka kalla ba, to abin da shari'a take maka umarni, tunda idanunka sun ganta ba ga son ka ba da gangan ba, to sai kai maza ka kawar da huskarka, kai maza ka kawar da ganinka. Saboda Jarir ibn Abdullah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Jarir ibn Abdullah ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kai manzo Allah, menene hukunci na mutum idanunka wani lokaci kana juyawa sai kaga wani abin da bai kamata ka kalla ba, ko kana juyawa sai ga idanunka sun hada kan wani abin da bai da kyau, ko ga mace ka kalle ta wanda bai halatta ka kalle ta ba? Manzo Allah, ni zan yi idan wannan ya faru? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mai umarni cewa an asrifa basari, ya ce in kawar da ganina. Da aka kallo na farko wanda idanunka za su gano ma, wanda ba da niyya ba, ba da son ka ba, wannan shari'a tana maka afuwa, amma da sharadi. Na farko shine da zaran kaga abin nan da bai kamata ka kalla ba, wanda ba da gangan ka gani ba, to sai ka kawar da kanka. Idan ka kawar da kanka, to wannan ka kuɓutar da kanka kenan daga sharri. Amma akwai mutanen da suke tsammanin cewa wai kallo guda ne shari'a take kai. Shi yasa idan mutum ya ga mace sai ya kura mata ido sai ta bace, ba zai kawar da idon shi ba, sai ya ce ai an ce kallo guda ya halatta. Wannan ƙarya ne ga musulunci, wannan fasikanci ne, wannan haramun ne. Kallon da Allah bai kama ka da shi shine abin da idon ka ya gano ma wanda ba da niyyar ka ba, baka so baka gan shi. Sannan ya koyi wa musulmai mu sani cewa kallace kallace ababe na haramu yana ɗaya daga cikin ababen da ke jan mutum zuwa ga zina. Duk mai yawan kallon mata ko mai kallace-kallacen fina-finan batsa ko yana kallon abubuwan da ba su halatta ba, to wannan so da dama yakan kai mutum zuwa ga ya afka mazina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa kowanne daga cikin gaɓoɓin 'yan adam suna zina. Annabi ya ce hannun ɗan adam yana zina, zinar hannu shine hannu ya taɓa mace da bai halatta ya taɓa ba. Haka idanu ma suna zina, zinar ido ita ce idanu su rinka kallon abin da bai halatta su kalla ba. Sannan Annabi ya ce amma duk wannan zina ta gaɓoɓi, al'aurarka, farjinka shi yake gaskata wannan ko ya ƙaryata. Da haka Allah ya nuna cikin Ƙur'ani cewa kada a kusanci zina, saboda zina alfasha ce. Hanyar da ake bi ai zina ma ta munana. Da haka malamai suka ce duk wata hanya wadda ke kai mutum zuwa ga yayi zina, wannan hanyar mutum ya ɗauke ta haramun ne. Yana daga cikin waɗannan hanyoyi mutum ya saki idanun shi ba ƙaidi, ya saki ganin shi ba ƙaidi, ya yi ta kallon abin da ya ga dama, ya kalli fina-finai na batsa, musamman a yanzu wanda haramun tayo kusa ga mutane. A da ko da mutum yana son ya kallon fina-finan batsa, wala Allah yana da tsanani gare shi, amma yanzu ga sunan cikin salulin ne, abu ne mai sauƙi cikin internet, abu ne mai sauƙi a kafofin sadarwa. Za ga mutane suna lalatar da wannan ni'ima, da wannan kyauta, da wannan baiwa wadda Allah ya musu ta idanunsu. Maimakon mutum ya buɗe Ƙur'ani, yana kallon Ƙur'ani da idanun shi, yana karantawa, yana kallon abin da Allah ya halatta mai, yana aiki da idanun shi cikin abin da zai taimaka mai a wajen bautar Allah, amma sai ka samu mutum ya saki gani ne, baya da aikin komai sai kallon haramu. Ya kai wa musulmai, shari'ar musulunci ta ba da waɗansu hanyoyi wanda waɗannan hanyoyin sukan zamanto dalili wanda ke sa mutum ya tsare idanun shi, mutum ya kiyaye ganin shi, ba zai riƙa kallon haramun ba. Hanya ta farko na daga cikin dalilan da ke kiyaye ma mutum gani shine ya aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya yi samari wa'azi, ya yi musu kira, ya ce ya ku matasa, duk wanda ya samu ikon yayi aure daga cikin ku, manzo Allah ya ce to ya je yayi aure. Yace saboda yin auren nan aghaddu lil basar shine abu mafi girma daga cikin hanyoyi, ko yana daga cikin abubuwa mafi girma daga cikin hanyoyin da ke sa idanun mutum su zamanto katangaggu, ya zamanto ka kiyaye garinka. Saboda duk wata mace da zaka kalla bisa titi, ko ka shekara kana kallon ta, aikin banza ne. In dai ba zina zaka yi ba, to kallon kawai zunubi ne kake tara ma kanka. In ka hada da zina kuma, to da kallon da zinar kuma zunubi ne kan ƙari, ƙari akan zunubi. Amma kaga ga wanda baya zina, dan ya zauna bisa titi yana ta kallon mata, sabo Allah ne yake, kuma wannan macen kallon banza kai mata saboda ba taka bace. Amma a lokacin da ka je kai aure, wannan auren zai killace ka, ya zamanto ko da ka ga wata mace a waje hankalinka ba zai tashi ba, ba za ka rinka kallon waɗansu ba a waje, saboda kai ma kana da ita a gida. Saboda haka duk wanda kuka ga yana da mata amma kuma bai kiyaye idanun shi, Yana kallace-kallace haramu, to wannan fasikanci ko zuciyar shi ta riga ta lalace. Amma asali duk wanda ya arme yana da maganin da zai hana shi kallon mata a waje ko kallon abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Sannan yin auren nan yana katange wa mutum al'auran shi, yana katange shi daga zina, yana katange shi daga fasikanci. Abu na biyu daga cikin ababen da suke katange mutum daga abkama kallace-kallacen ababen da ba su da kyau, haramun ne, mutum ya dinga yaƙar zuciyar shi. Saboda ita zuciya, Bahaushe ya ce ba ta da ƙashi. Zuciya idan ta ga abin da take so, za ta so a sakan mata ragama ta yi abin da ta ga dama. Da haka mutum ya zamanto yana da zarumta, yana jihadi akan kanshi da kanshi, yana tursasa ran shi cewa ba zai yadda ma kanshi ya kalli abin da yake haramun ba. Allah kuma ya gani cewa duk wanda ya yi ƙoƙarin kare kanshi, ya yi ƙoƙarin neman gaskiya, Allah ya ce mu kuma za mu shiryar da shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kamar yadda yana da gaskiya ababen da suke hana mutum kallon haramu, suke katange mai idanun shi, mutum ya zamanto yana jin tsoro Allah zuciyar shi. Ka rinka ji a zuciyarka cewa lokacin da kake kallon film ɗin nan da bai halatta ba, lokacin da ka shiga internet kana kallon abin da bai halatta ba, ka san da cewa in babu kowa Allah madaukakin sarki yana tare da kai. Da haka ka dinga saka jin tsoron Allah a zuciyarka. Shi yasa annabi ya yi muna wasiya ya ce ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, a cikin dare ne ko yini, kai kadai ne ko cikin jama'a. Wannan duka idan kana da shi a cikin zuciyarka zai hana maka kallon haramu. Sannan mutum ya san cewa Allah madaukakin sarki ya wakilta ma mala'iku. Ka rinka jin cewa lokacin da kake kallon abun nan da kowa bai nan ga ganinka, ko kana kallon mata kana tsammanin kowa bai nan ga gani, akwai mala'iku biyu wanda Allah ya wakilta tare da kai, wanda duk abin da ka aikata suna rubuta. Baka isa ka kalli mace kai satar kallon mata ko kallon haramun su ba sani ba, da zaran kayi kuma za su rubuta ma. To ka rinka jin cewa bai kamata ka kalla ba, ballantana su rubuta ma wannan abin da za su rubuta, wanda gobe na tashin kiyama za a yi ma mutum hisabi akan shi a gobe wajen Allah madaukakin sarki. Kamar yadda ya wa musulmai, yana daga cikin ababen da ke katange wa mutum ganin shi, mutum ya nisanci duk wuraren da suke iya kai ga zuwa ga kallon haram. Duk inda in ka shiga kasan za ka yi kallon haramu, ko za ka saba ma Allah, ko za ka kalli abin da bai kyau, ko kuma zai ja ka zuwa ga kallon mata, to wannan wurin ka guje shi, saboda zai iya ɗaukar ka ya afka ka a cikin sabon Allah. Kamar kallon gidajen talbiji wanda suke yaɗa tsiraici da abin da ya kama da haka, ko kuma bibiyar kafofi wanda suke yaɗa fina-finan batsa ko abin da ya kama da wannan. Kamar yadda yana daga cikin ababen da ke katange wa mutum gani shi, tsayar da sallah. Duk wanda sallar shi ta tsayu da kyau kuma yana yin ta da kyau, to sallar nan tana hana ka sabo Allah. Wannan kaida ce cikin Qur'ani, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Duk abin da yake alfasha mummuna wanda Allah baya so, to sallah tana hana mutum shi. Da haka idan kaga kana sallah kana haramu, kana ƙarya, kana kallon haram, kana zina, kana ababe na haramu, bayan kana sallah kuma kana yi a jam'i kuma kana tsayarwa, to ka tabbatar akwai matsala cikin sallarka. Amma duk sallar da take ingantacciya wadda ba ta da matsala, to ko ka so ka yi sabo, ita wannan sallar ita ke hana ka. Da gwargwadon yadda sallar kake kyau, gwargwadon yadda za ta hana ka sabon Allah madaukakin sarki. Kamar yadda yawaita nafilfiloli yana daga cikin ababen da ke sa Allah ya soka. Idan Allah ya soka kuma zai kiyaye ma jinka, zai kiyaye ma ganinka, zai kiyaye ma hannayenka, ya kiyaye maka tunaninka. Kamar yadda annabi ya ga a hadithul qudusi da rawaito daga Allah madaukakin sarki, Allah yake cewa bawana ba zai gushe ba yana ta ƙara samun kusanci a gare ni da aikata nafilfiloli, nafila ta azumi, nafila na sallah, nafila na sadaka, nafila na karatu, ko abin da ya kama da wannan. Wannan zai sa in kana yawaita waɗannan Allah zai soka. Idan Allah ya soka to sai ya kiyaye ma idanunka, bai barin ka kalli duk wani abin da baya da kyau. Da haka duk wanda kaga yana iya kallon haramu, alamun cewa alaƙar shi da Allah tana da rauni. Duk wanda kaji yana sauraron kiɗi ko kuma kaɗe-kaɗe, yana iya kallon raye-raye, yana iya kallon fina-finan batsa, yana kallon mata, yana kallon zinace-zinace, alaƙar shi da Allah tana da rauni. Dan in ka kai mataki da Allah ya soka, to ba za ka yi kallon haramun ba, ba za ka yi sauraron haramun ba, hannunka ba zai taɓa abin da yake haram ba, ƙawarka ba za ta iya tashi ta je wurin da ake sabon Allah ba.
Ya kai wa musulmai, waɗannan duk suna daga cikin ababen da musulunci ya karantar kuma ya tsara ma musulmi cewa idan yana aikata su yakan iya kiyaye ganin shi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu.